فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baka yan uwa masu albarka, ne mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, da ikon Allah karatun mu yau zai ci gaba bayan mun yi wani hutu na bagatatan bazato. Yau za mu ci gaba da wannan littafi na Al'adabul Mufrad na al'imam Hafiz Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, al-mutawaffi sanati 52 56, wanda ya mutu a shekara ta 256. Allah ta'ala ya mana jagoranci, ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Karatunmu zai tashi a hadisi na 322, shafi kuma na 99, babun namam. Ina jin nan ne karatunmu ya tsaya. Babun da yake magana akan hukunci da matsala da haɗarin da yake kan namamu. Idan aka ce annamam, shine mai annamimanci a cikin mutane. An gane? Annamimanci shine kaiwa da kawowa tsakanin al'umman musulmi domin a ɗau maganar wannan a jonawa wannan, daga ƙarshe wannan ɗin ya ɓata tsakanin mutane. Kun gane? Shi ƙodagon da nan mamu ya ɗauka wa kansa, raba kan jama'ar manzon Allah. Kun lura? Shi manzon Allah kullum yana so ya ga kan jama'arsa a haɗe, shi kuma nan mamu kullum yana so ya raba kan jama'ar manzon Allah. Ai kun ga aikinsa ba ƙaramin haɗari gare shi. Kun gane? Allah da ya halicci bayin cewa ya su zama al'umma ɗaya. Manzon Allah da ya zo ya isar musu da saƙon, cewa ya su haɗa kai su zama al'umma ɗaya. Shi kuma umarnin da Allah ya bayar da manzon Allah ya bayar, shi kuma nan mamu wannan abin yake rusa. Haɗarin ba ƙarami ba ne wallahi. Allah ka kiyaye mu. Malam ya kawo hadisai a ƙarƙashin babin nan. Hadisi na ɗaya, haddasana Muhammadin قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان بن منصور عن إبراهيم عن همام كنا مع حذيفة. Yace mun kasance tare da Huzaifa. Kun ji? Faƙila lahu, sai aka ce da shi, inna rajulan yarfa'u hadisa ila Usman. Akwai wani mutum wanda yake ɗaukar jama'ar maganar jama'a yana kai wa halifa sai da na Usman kenan. Kun fahimci maganar?
Mun fahimta.
Ya ji me kuka ce, ya ɗauka ya kai wa wancan. Faƙala Huzaifa, sai Huzaifa ya ce, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ƙul. Wannan mutum abin da yake kenan, yana ɗaukan mutane ya kai wa sayyidina Usmanu. To ni kuwa da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata qattatun. Wannan qattatun ɗin nan ma'anarsa nan mamu mai ɗaukar maganar mutane yana kaiwa waɗansu. Ma'aikin Allah ya ce ba zai taɓa shiga aljanna ba. A'udhu billah.
Allah shi kare mu.
To me ya zafi? Ina dalili? Abinda manzon Allah ya ce mai aikata shi ba zai shiga aljanna ba, ka yadda ya zama halinka. Akwai haɗari. Ina fata an gane. Ko jiya mun zauna da wani bawan Allah muna ta faɗa mara halin jama'a. Duk wanda yake yadda yana barbaɗar da jama'a a cikin mutane, to kaffa ka ce iya wanda suka ji a nan zancen ya tsaya, ya yi gaba.
In wannan bai faɗa ba, wancan zai je ya faɗa. Wannan da ya faɗa, inda ya faɗa ta haifar da alkhairi, a wajen wani ba za ta haifar da alkhairi. An gane? Don haka manzala ya toshe ƙofar gaba ɗaya. Kada ma ka ɗauka ka kai, balle ta haifar da matsala, balle ta raba kan jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaji dai inda manzala ya ce la yadkhulul jannata qattatun, yani namamun alladhi yas'a bainan nas fi ifsadihim, wanda yake kaiwa da kawowa tsakanin mutane domin ya ɓata tsakaninsu. Hadisi na gaba, haddasa Muhammadin قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن مفضل قال حدثنا عبد الله بن عثمان بن خثيم عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي كنجي ألا أخبركم بخياركم، shin bana ba ku labari ba ga mutane waɗanda suka zama zaɓaɓɓu a cikinku, waɗanda suke zaɓaɓɓu?
An faɗi miyagu.
An faɗi miyagu, yanzu kuma za a faɗa mana suwaye zaɓaɓɓu a cikin mutane. Nan gaba za a kuma gaya mana akasin nasu. Ƙalu bala ya Rasulallah, ko ƙalu bala, suka ce iya ma'aikin Allah, ba mu labari. Wannan bala ɗin, eh, ba mu labari, gaya mana suwaye zaɓaɓɓu a cikinmu. An gane? Ƙala sai ce allazina izaru'u zukirallahu, su ne mutanen da in aka gansu, aikin da suke gudanarwa a cikin al'umma, siffar da suke da ita, da an gansu sai a tuna Allah. Kun gane zancen? Da an gansu abin da ake tunowa ko addini ko wani aiki na addini, kun gane? Ko wata salaha, wannan ne ke durowa a zuciyar mutane ta fuska biyu. Ko dai yau da kullum an san su akan aikin Allah, da an gansu sai a tuna wannan aikin, wannan aikin kuma na Allah ne. Ko kuma su akan kansu aikin da suke, siffar da suka siffanta da ita, siffa ce ta mutanen Allah.
Samu ciki.
Kai har ma idan aka gansu a gurin da ba na Allah ba, sai a ga kaman an yi gamin bauta a takalmi.
Ba wajen su bane.
Ko ba gani ba? Me ake nufi da wannan? Ba wajen su bane.
Ba wajen su bane.
Idan aka gansa a wani guri wanda yake baibai, to kawai sai a ji ba a ji daɗi ba da aka gansa nan. Ba fa wanda ya san ka ba, wanda bai san ka ba ma, mazahar ɗinka yana nuna masa mutum kamar wannan bai kamata a gan shi a nan gurin ba. Wannan su ne zaɓaɓɓu a cikin al'umma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne, Allah ka samu. Allah ka samu ciki.
Ko kun gane?
Na'am.
Yanzu malam wannan Malam mai da ya shiga cikin unguwa, ko yaro ya gan shi, farkon abin da yake tunowa kiran sallah.
Maidu. Kwarai kuwa.
Ko ba gane ba?
Haka ne.
Shi fa bai ma san me yake sayarwa ba, bai san yaya yake rayuwa ba. Kawai dai wannan ni duk sanda ne masallaci sai na gan shi, gurinsa kenan masallaci. To da an gan shi sai a tuna masallaci, shi ko masallaci ɗakin Allah ne. Kun gane zancen?
Haka ne.
To wannan shi haka malamin nan dole ya gani sai ce shine mai tsawon sallan nan.
Da asuba.
Ko gane ba? Na samu mutanen da suka ce in suka tawo masallacin nan da sun ji shi ne ya su wuce can. Kun san dalili? Su so suke a gutsira musu yar kaɗan.
To.
Sallah ba?
Wai shaf shaf ko?
Shaf shaf. Shi ko so yake muku wacce za ta kai mu aljanna gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Ko ba gane zancen ba? To wannan shine Shine ma'anar izaru'u.
Ko yana cika ai.
Su waɗannan mutanen in aka gansu sai a tuna Allah, ko dai ta hanyar aikinsu, ko ta hanyar siffarsu, ko ta hanyar abin da Ubangiji ta'ala ya yi musu baiwa da shi. Ina fata an gane. Sai ce ala afala ukhbirukum bi shirarikum, tunda na ba ku labarin mutane mafiya alkhairi zaɓaɓɓu a cikin ku.
To kada in baku, bari in baku labarin waɗanda suke mafiya sharri, in ji manzon Allah.
Na'am. Muna.
Mutane mafiya sharri. Kaga wannan siffar akwai buƙatar in ji ta don in dafe hulata in guje ta.
Gaskiya.
Ina fata an gane. In waɗancan siffofinsu ko ƙoƙarinsu ko wata baiwa tasu tasa sun zama da an gansu sai a tuna Allah, to su kuma waɗannan waɗansu irin mutane ne waɗanda suke mafiya sharri a cikin mutane. In ka ji halinsu ka guje su don kakka zama su, akwai matsala.
Bari mu je.
Ƙalu, sai suka ce, bala, eh ya ma'aikin Allah, gaya mana su ma mu sani. Ƙala, sai ce, am almasha'una bin namima.
To, ta dawo dai.
Eh, in baka san su ba, su ne waɗanda suke kaiwa da kawowa a cikin mutane da annamimanci. Sai ya san kana da matsala da wani, sai ya ɗauko maganar wani ɗin sai ya kawo maka. Kai kuma sai ka ji wai ƙauna ka yake yi. Wallahi ba ƙauna ba ce.
Ba ƙauna ba ce. Ya ƙara.
Ina fata an gane. Gwara ku zai yi wata ran ajinku kuna bala'i. Wace riba aka ci ran da aka ji da wani da wani ana musayan magana? Ba ci riba komai ba. Ba haka ba ne?
Haka ne ba.
Dan haka wanda ya zo ya ce maka ya zagi wani, ya zage ka, to tambayar da za ka yi masa, kai da ka ji ya zage ni, mai kai?
In kai masoyi na ne.
Eh, in dai da gaske ne kai masoyina ne, a can a gurin kafin in ji, dan Allah wace nasiha kai mar, wani jan hankali kai mar akan ya daina cin mutuncin mutane? Bai ce da shi komai ba, bal ma taya shi yayi suka yi, kuma shi yanzu ya zagaye kuma sai yake cewa ya ce mun kaza. Ko ba gane maganar ba? To almasha'una bin namima, waɗanda suke kaiwa da kawowa da annamimanci a cikin jama'ar annabi, waɗannan su ne mafiya sharrin mutane a wajen ji manzon Allah. Allah ka kiyaye. Wallahi ba abin da zai sa in kai kaina cikin mutanen da manzon Allah ya ce su ne mafiya sharrin mutane.
Gaskiya.
Kuma ba abin da ya ja musu wannan matsala fa face baki. Sun ɗauko a can sun faɗa a nan, sun guntso a can sun fesar a nan. Kun gane maganar?
Inna lillahi wa inna
Ina dalili?
Allah shi kare.
Ya ce almufsiduna bainal ahibba. Ka ji maganar ko?
Na'am.
Waɗanda suke ɓata tsakanin masoya, waɗanda suke ɓata tsakanin masoya. Wanda yake muke magana nan da shi jiya, ya ce wallahi akwai mutumin da farkon mu'amalan mu da shi, irin yanda ya ɗauke ni yanda ka san ɗan cikinsa, ya bani abin hannunsa, ya kira ni ya zaunar da ni a cikin gidansa, ya bani shawarwari iri-iri na rayuwa. Kun gane? Duk wata hanya ta rayuwa ba abin da in na gani a gurinsa ba na ji kamar nawa ne. Ya riƙe ni, ya riƙe iyalina, ya riƙe abokaina ma, ya riƙe su a matsayin mutane na musamman. Soyayya ta kai soyayya ko bata kai ba?
Ta kai soyayya.
Ta yi, amma wallahi da annamimai suka shiga, yau su je su ce mar yaron nan fa ya rena ka, gobe su je su ce mar kaza da kaza, jibi su je su ce mar kaza da kaza, da suka dinga ni ya ce ni dai mu'amalar da nake man ban canja ba. Amma wallahi annamimai masu kaiwa su kawo, su kai su kawo, da suka dinga kaiwa da kawo, sai da suka raba da mutumin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yace sai da ya kai matsayin ya zama kuma a cikin yanda da yake so na lamba ɗaya, yanzu kuma ya zama maki na lamba ɗaya. Ba komai ba ne ba, almasha'una bin namima, masu kaiwa da kawowa da annamimanci, wallahi babu soyayyar da ba sa rabawa.
Tabbas. Yau da gobe.
Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, kuma mutum ne. Duk ƙarfin soyayya annamimi zai iya raba ta. Ina fatan kun fahimci wannan. Saboda haka manzon Allah ya hana mu gaba ɗaya dan a zauna lafiya. Kuma abin da ya sa manzon Allah ya zauna lafiya lau da sahabbansa, su ba su rena shi ba, ba su gaya masa wata magana ba, saboda shi manzon Allah bai ya yarda ya karɓi rahoton annamimai, baya karɓa. Kun bar cin zancen nan?
Na'am. Al-mufsidina bainal menene?
Bainal ahibba.
Na'am.
Masu ɓata tsakanin masoya. Duk ƙarfin soyayya annamimi zai iya ɓata ta.
Tabbas.
Saboda yau zai zo ya ce maka ya ce da kai kaza, kai maka faɗa ba. Gobe zo ya ce maka haka, jibi A matsayin zuciyarka ta ɗan adam tun ba ta yarda har sai ta zo ta saka shakka.
Dole ta karɓa.
Daga saka shakka har sai ta zo ta yarda. Shikenan, da wannan da soyayya ake yi, yanzu an koma ƙiyayya. Yanzu abin da annamimi ya haifar kenan a tsakankaninsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina fata an gane. Kamar yadda na faɗa a farko, shi ƙodagon da ya ɗauka a kansa shine ya ɓata tsakanin jama'ar manzon Allah.
Kuma ya dariya.
Wannan ya taimaki addini ko ya cuci addini?
Ya cuci addini kuma ya cuci kanshi kuma.
Ya cuci addini. Ya cuci kansa kuma.
Subhanallah. Allah shi kare.
Kaji ya ce albabun albura'a al'anata, waɗanda suke neman ɗora laifi ga waɗanda suke wankakku ga barin laifin, ba ruwansu. Amma su, kun gani?
Na'am.
Sai su kai su kawo, sai su kai su kawo. Wanda ba ruwansa ai shine bari'un a kalmar Larabci, wanda shine mufradi.
Na'am.
Bura'a shine jam'i.
Jam'i.
Yawwa, to su wannan mutanen abin da suke yi, suna neman ɗora laifi ga wanda ba shi da laifi, shine aikinsu. Baka ji ba, ka gani ba, sai su ce ka faɗa kuma ka faɗa ba.
Subhanallah.
Baka ce ba, sai su ce ka ce. Baka aikata ba, sai su ce ka aikata. Abinda suke so, al'ummar da suke faɗawa su yarda, su mai da kai mai laifi a lokacin da kai kuma ba mai laifi ba ne.
Don a ga laifinka.
Kun gane da jam?
Matan da su kana ji da
Wane mutum? Jama'a, inda ana neman soyayya mai ƙarfi ta dan Allah, ai ana misali akan soyayyar Aisha Ummul Mu'minin da mijinta.
Ƙwarai kuwa, a cikin manzon Allah sallallahu Tabbas ma, ƙwarai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma masu kaiwa da kawowa sai da suka jefa shakka a zuciyarsa a kanta.
Haka.
Me ya jefa shakka? Sai da ya zo yana shawara, shin ya zauna da ita ko ya sake ta? Shakka ta shiga kowace shiga ba?
Shakka ta shiga babba.
Sai da ya zo ya zaunar da ita, ya ce, ki faɗi tsakaninki da Allah, kin yi ko baki ba? Akwai shakka ko babu?
Akwai shakka.
To sai da suka jefa shakka a tsakankanin manzon Allah da masoyiyarsa.
Sai da Allah ya zo ya
Sai da ya kira waɗansu makusantanta, ya ce, tsakaninku da Allah, me kuka sani akan Aisha? Suka ce, ma alimna minha illa khairan, Ba mu san komai a tare da ita ba
Allah.
Kaji gaskiya.
sai dai alkhairi.
Allah akbar. Kaji mutanen kirki.
Kun gane?
Eh.
Wannan kaiwa da kawowa ne fa irin na annamimai. Suka yi amfani da wata 'yar dama 'yar kaɗan da suka gani, suka zuzuta wutar ƙiyayya, suka dinga kaiwa da kawowa, sai da suka jefa shakka a zuciyar ma'aikin Allah.
Amma daga ƙarshe fa malam.
Amma daga ƙarshe Allah ya taimake ta lokacin wahayi ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya aiko mala'ika su da guda, aka yi tafiyayya saboda ita.
Na gode.
Wannan yana daga cikin abin alfaharinta har ta bar duniya.
Allahu akbar.
In ta sujada, godiyar da take yi wa Allah da Allah ya aiko ɗan aike musamman saboda a zo a wanke ta, a zo a tsare mutuncinta, a zo a ƙaryata waɗannan, a gaskata ta. An gane?
Kuma a
Da aka zo ba a fara ambatan sunanta ba, sai da aka ambato waɗanda suka yi abin tukunna aka fara condemning ɗinsu. Allah ce, innal ladhina ja'u bil ifki Usbatun minkum.
Usbatun.
Waɗanda suka zo da ƙirƙirar magana, maganar da ba a ji ba, ba a gani ba, suka zo suka kwanzama, waɗansu jama'a ne daga cikin ku. Allah ya ce da su, to wannan abin da kuka yi, kakku yi tsammanin alkhairi, wannan abin da suka yi sharri ne. Don haka annamimi kansa yake fara cutarwa kafin ya cutar da wani. Ya kamata mu san wannan.
Insha Allah, ai muna gani.
Duk wanda ya ɗau ɗabi'ar annamimanci, to kansa yake fara cutarwa kan ya cutar da kowa. Daga ƙarshe cutar tasa za su tsallake kansa, ta je ta ɓata tsakanin masoya guda biyu. Daga ƙarshe wannan ɗin bai tsaya a nan ba, akwai shari'a tsakaninka da manzon Allah, domin ka ɓata masa tsakanin mutane, mutanen da shi kuma yake ta cewa su haɗa kai, kai kuma yanzu ka raba kansu.
Yau Allah.
Akwai hukunci tsakaninka da mahaliccinka, domin shi ma ka ɓata masa bayinsa, da suna gyare, yanzu ka ɓata tsakaninsu. Akwai wanda shi Babban abin da yake ƙi, ya za a yi wani a rinka kyakkyawar gaisuwa da shi, sai ya dinga kaiwa yana kawowa. Shi abin da yake so, yanda shi ya tsani wani ɗin, to kowa ma ya tsane shi. Kuma ya za a yi Allah ya yi bayansa haka?
Ba ka gaba da shi.
Da ya ga kun fara zama kuna rufa da ganyen gawo, kuna kyakkyawar gaisuwa da kyakkyawar fara'a, wallahi ko ba sisi ake baka ba, shi wannan ɗin ji yake kamar ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da haka da ka ba da baya, sai ya zo gurin ɗayan, sai ce wannan ba mutumin kirki ba ne ba, da ka sakan ma fuska kuke gaisawa, wannan fa kaza, wannan fa kaza, wannan yau yayi, gobe yayi, jibi yayi.
Subhanallah.
Ko ba gane ba?
Kare mu daga
Har shi abin sai ya masa tasiri. Wallahi da za mu kiyaye mai aiki da waɗannan maganganun na ma'aikin Allah, da mun hutawa kanmu. Ni ban san wani jin daɗi ba ga mutumin dare dare yana ƙirga wane ma maƙina ne, wane ma maƙina ne. Ai babban mai jin daɗi a duniya wanda bai ma san maƙiyinsa ba.
Wallahi malam, zuciyarsa a sake.
Zuciyarsa lafiya lau, shi bai ma gane maƙiyin nasa ba, balle ya kwanta da shi a zuciya, ballantana a zuciyarsa ya ji kawai rashin damuwa da cewa wani ya damar. Kun gane? Ni yanzu a rayuwata ta garin nan, nan nake so, akan nan nake so in tafi.
Allah ka sa ma insha
Akan nan nake so in tafi.
Allah ka
Ban san maƙina ba ko ɗaya, kuma ban na so in san shi.
Ka sani.
Kuma ko ka ji labarin sa, kaka gaya mu.
Eh, ya yi.
Ya je can ya tawo kansa.
Yau don zuciyarka.
An huta.
Eh, zuciyarka ta Wannan gaskiya ne, zuciyarka ta huta.
Ko ba gane ba ne? Akan wannan ka'idar na ɗora kaina, ko ka gaya min wani ya ce da ni kaza, a nan gurin da ka gaya min, a nan zan bazancan. Wannan rayuwar ta fi daɗi.
Ta fi daɗi.
Ba ma ka san maƙiyinka ba, ballantana ka ɗauki masifa ka ɗora mara.
Kuma hawan jini ya kama ka.
Hawan jini ya kama ka. Kun gane?
Haka ya kawo.
Wannan shi ne.
Allah shi kare mu malam. Ai wanga Amin.
Allah ka taimake mu.
Ai wannan ba.
Amma babu daɗi rayuwa irin wannan.
A ba da.
Yau wani maƙina ne, gobe wani hasada yake min, gata kana jin haushin wane, ka tara maƙiya. Don haka gwargwadon yadda suka taru, gwargwadon yadda zuciyarka ba za ta sake Gwargwadon yadda za ta dinga bugawa ba gaira ba dalili, gwargwadon yadda matsala za ta zo ta dabaibaye ka.
Ba za ta huta.
Amma ba faɗuwa ba a lokacin da ka kalli maƙiyinka a matsayin masoyinka, ba faɗuwa kai ba. Kai kana kallon masoyinka ne, shi kuma nan ƙinka yake, shi ya jiyo. Yanzu matsalar tasa ce ba taka ba.
Eh.
Ko ba gane magana ba?
Gaskiya.
To wannan shi.
Gaskiya, Allah ya sa.
Kuma in kai haka, sai Allah ta'ala ya taimake ka, sai ka zamanto maƙiyin naka ma ka zo ka ci riba a kansa.
Kula da shi ba.
Baka kula da shi ba. Wallahi wata waƙiya ta taɓa faruwa gare ni, ba zan mance da wannan abu ba. Mutum ne yake zagi na, kuma sai na ji. Wallahi direct, ba wani ya gaya min ba, ni ne na ji, kuma zagi ɓatacce na wulaƙanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma a lokacin sai ne kamar ban ji ba.
Yawwa, da kyau.
Kun fahimta?
Kuma baka nuna masa ba.
Wannan a ƙauyenmu, a garinmu na ji zancen.
Allah akbar.
Ba gaya min aka yi ba, ni ne na ji.
Kai da kunnen ka kanci.
Lokacin da na ji, ina tsaye zan buga mashin zan tafi unguwa. Sai na buga mashin din, sai na tafi garin da yake shine kamar headquarter ɗin muke.
Na'am.
Da na je can gurin, na je wani waje na ajiye mashin din, na gama uzuri na. Kun gani?
Ina jin ka.
Shi kuma wannan mutumin sai gashi a wajen.
Ya zo, ya zo.
Shi ma nasa uzurin ya kawo shi.
Eh, da zuwa.
Ni ma na uzurin ya kawo ni.
Eh.
Kawai da na zo buga mashin, mashin sai ya tashi.
Akar makalla.
Sai mashin ya tashi.
To, sai gida.
Sai na kama turowa. Kawai sai muka yi kaci uzuri.
Sai
A aka maka ya aka ne mashin ɗin kaza kaza. Ko ba gane ba ne? Wallahi da ya zo ya karɓi mashin ɗin, ya yi mun turi, ya fi nan da 7 up. Sai da ya tura mun mashin ɗin, ya kai mu, ya kai gurin gyarawa.
Inda za a zuba kayan.
Ya ce da makanikin nawa me za a siyo, ya ɗauki kuɗin ya biya. Kuma wallahi daga lokacin da na je yana zagi na zuwa lokacin da wannan abun ya faru ba a yi awa 1.5 ba.
Allahu akbar. Allah kenan.
Ka ji aikin.
Kuma ba gane magana ba? Shi ne fa mai zagi can nawa.
Kuma
Amma na kau da kai ne kaman ban ji ba. Yanzu kuma gashi ya kame min hidima. To ya za ka yi da ɗan adam?
Ko ba gani wannan zancen ba? Wallahi ni Allah ya nuna wannan wa'azin, alal aƙalli ni wannan abin ya zama min karatu a rayuwa.
Karatu kaga da wani.
Ba duk mutumin da kaje yana cika baki akan ka a gefe ba ne ba yake maƙiyin gaske. Wani kawai ganin jama'a dan ya burge su sai ya zage ka.
Ba ma haka ba, kwarjini.
Kuma da kun haɗu kuma sai kai makwarjini.
Eh, ai kwarjini Allah ne zai sa dole.
Wallahi tallahi Allah ya tankwara shi.
Shi mugu.
Ya zo ya mun wannan hidimar, ni kawai abin ma sai na kama mamakin sa.
Eh,
Yanzu yanzu nan yake zagi na, kuma yanzu gashi har da tura mun babur, har da kai ni gurin gyara, har da biya mun gurin gyara.
Kuma a karan kalla. Kuma da wani ya gaya maka, kaga ba za ka taɓa yadda.
Kaga da wani ya gaya mun ba zan yadda ba. Ni ne na ji da kunne na.
Eh, wallahi Malam Jafar ya faɗi wannan magana. Ya ce waɗanda suke zagin mu kuma da sun haɗu da mu. Akar makalla.
Yi wallahi.
Akar makalla.
Eh, sosai kuwa, da girmamawa da kambamawa da komai, wallahi sai ka ɗauka ba shi ba ne ba. Allahu akbar.
Allah ne ka sa wannan ya sallada akan wannan maki.
Wallahi haka ne.
Allah ka taimake mu.
Babu man sami'a bi fahishatin fa afshaha. Wannan shine babin da za mu shiga gobe.
Na'am, to.
Insha Allah.
Allah ya nuna.
Babun wanda ya ji alfasha kuma ya zamanto wakilin yaɗa ta. Wanda ya ji alfasha kuma ya zamanto mai yaɗa ta.
Shi ma wani babi ne.
A inda ka ji ka batta a nan, inda kai mumini ne. Domin ɗaukar mummunan zance ka kai shi wani guri, da a can kaɗai aka ji, yanzu kuma da ka kai can gurin an ji a guri nawa?
Guri biyu.
An ji a guri biyu. Kai ka zama wakilin yaɗa ta. Ko ba gani zancen ba? Wannan har masu jarida, har masu hawa social media, ya kamata su ji tsoron Allah su yi aiki da wannan abin da Imam Bukhari ya faɗa a wannan babu. In ka ji alfasha, mummunar magana, batta inda take. Da ka kai ta gurin wani gurin, inda aka ji ya zama biyu. Shi ma wannan a daga nan din sai ya ɗauka sai ya kai wani gurin, gurin da aka ji ya zama uku. Wannan ma ya kai, ya yi nan wajen ya kai wani gurin, yanzu inda aka ji ya zama huɗu. Gwargwadon yadda aka yaɗa labarin, gwargwadon yadda alfashar ta yaɗa a cikin mutane, gwargwadon yadda ya zama cinikin ba a yi riba ba. Amma inda ka ji sai ka bata nan, ko inda ka gani sai ka bata nan. Ba an huta ba? Ko ba gani ba ne? Sai gobe za mu yi karatu. Allah ta'ala ya dace.
Ai mun yi karatu, malam. Allah ka ba mu.